العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 60 cikin wannan sura mai albarka, suratul An'am. Yau kuma za mu tashi aya ta 61. Jiya mun tsaya aya ta 60, yau ta 61. Kafin nan mai tambaya ta farko yana cewa meye matsayin mutumin da ake bin shi bashi na ruwan famfo da wutar lantarki duk bai biya ba? Shin ana iya masa sallah bayan ya mutu ko ba za a yi masa sallah ba? Na farko dai ya kamata ka san cewa hukuncin cewa idan mutum ana bin sa bashi kuma ya mutu bai biya ba, ba za a yi masa sallah ba, wannan a farkon musulunci ne. Daga ƙarshe an soke wannan hukunci. Manzon Allah ya kasance a karan fari idan ya tambaya yayin da mutum ya mutu ya ce hal ala sahibikum dainan aw dainun, shin akwai bashi akan dan uwanku? Idan suka ce eh, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. To amma daga baya manzon Allah ya ci gaba da yin sallah hatta akan waɗanda ake bin su bashi. Wannan dangane da sallah kenan game da mutum. Sannan kuma batun ana bin shi bashi na ruwa da kuma na wuta bai biya ba, wannan haƙƙi ne akan ƴan uwansa su biya musu. Waɗanda suke magadansa su ne ya zama wajibi su biya bashi da yake kansa kafin ma su raba gadonsa. In kuma bai bar abin da za a biya bashin ba, to su yi karo karo su biya masa, ko a samu wani ɗan uwa musulmi ya biya masa a matsayin sadaka. Domin abin da ya shafi wutar lantarki ko ruwan famfo ba wani abu ba ne ba da wani mutum ke da haƙƙin ya yafe shi kaɗai. Dukiya ce ta ƙasa ta dukkanin jama'a gaba ɗayan. Ba ka da damar da za ka iya tuntuɓar al'ummar ƙasa cewa sun yafe dukkan bil ɗin da ake bin shi na wuta ko na ruwa. Saboda haka a nan gurin wajibi ne ƴan uwa musulmi su biya mashi, don saboda ya kasance an barrantar da kansa daga tambayar sa wannan bashin a ranar tashin kiyama. Mai tambaya ta biyu yana cewa akwai waɗanda suke da aƙidar cewa a juma'a ta ƙarshe cikin Ramadana tana da wata falala ta musamman, kuma a sakamakon haka har akan yi waɗansu salloli na nafila cikin jam'i, wani lokaci a yi su da rana kamar lokacin azhar ko la'asar, wani lokacin kuma a yi su da daddare kamar lokacin magariba ko isha'i. Shin wannan ya halatta? A wannan ba da matsayi cikin addini, biɗa ce. Na farko dai juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan ba ta da bambanci da sauran ranakun juma'a na cikin wata, ko na farko ko na tsakiya. Babu wani dalili a shari'ance, aya ta alqur'ani ko hadisi ingantacce da ya nuna fifikon juma'ar ƙarshe a kan sauran ranakun juma'a da ke cikin watan Ramadan. Duk wannan shafi faɗi ne na malamai. Sannan ke bantarta da waɗansu nafilfili da ake yi cikin jam'i, shi ma kuma wannan biɗa ne baya da asali cikin addini. Abinda ko dama ake kira da suna biɗa, a yi abu da nufin neman kusancin Ubangiji kuma ya zanto baya da asali a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ko kuma ayyukansa. Ba a taɓa yin ba abin a lokacinsa, shi bai yi ba, bai kuma yi umarni da a yi ba. To wannan shine ake kira da suna biɗa. Wannan mai tambayar ya ce na ji an ce cewa ar-rashid a matsayin suna daga cikin sunayen Allah bai inganta ba, domin hadisin da ya nuna haka da'ifi ne. Shin haka ne? Ɗaya kenan. Idan kuma haka ne, mutumin da aka sa masa suna ar-rashid, tunda hadisin da'ifi ne ba ingantacce ba ne ba, zai iya canza wannan suna a madadin Abdul Rashid, ya canza shi da wani abu daban kamar Abdurrahman, Abdul Aziz, Abdul Ghaffar ko kuwa? Tambaya ta farko, eh haka ne. Hadisin da ya nuna cewa ar-rashidu suna ne daga cikin asma'ullah al-husna hadisi ne da'if. To tunda haka ne kenan mutum ba zai sanya wa kansa suna ar-rashid ko ya sawa ɗansa suna ar-rashid, Abdul Rashid ba kai nake son ce. Ba za a sanya wa mutum suna Abdul Rashid ba.
Wanda ko aka sa masa suna Abdulrashid, to yana da dama ya canza da Abdulaziz, Abdulrahman, Abdulghaffar, Abdul Jabbar, ya jingina kansa zuwa dukkan wani suna daga cikin sunayen da suka inganta cikin Alqur'ani ko kuma cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihi. Ina ba ta fahimta. Wannan ya ce na ji waɗansu sun ce ka ce ba a rera addu'a ta alqanut, rera ta ɗin nan bid'a ne, haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh, haka ne na faɗa. Wato mutum ba zai rera addu'a ta alqanut ba a irin tsarin da yake karanta alqur'ani. Kun san shi alqur'ani lalle an ce ayi taghanni da shi, har manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ba ya daga cikin mu duk wanda bai rera alqur'ani ba. Abinda ake nufi da rera alqur'ani, karanta shi a jerance da fitar da harfansa, kowane harafi a fitar da shi daga mafitarsa, a ba shi sifa da ta dace da shi. Idan harafi ana masa tafkhim, to mai karatu ya fakhama shi, wato ya kaurara shi. Idan ana masa tarqiq, to lalle mai karatu ya suranta shi wajen karatu, ya ba shi irin abin da ya dace da shi min hamsin wa shiddatin wa rakawatin wa takririn wa isti'la'in wa istifalin. Dukkan siffa daga cikin siffofi na haruffa da suke sanannu a cikin ilimin tajwidi, mai karatu ya kula da su. To yayin da yake karatu a irin wannan tsari da harshe na larabci, tunda an saukar da alqur'ani ne da larabci, to shine abin da ake kira yayi taganni, rera alqur'ani mai girma. Amma ba zai zo ba yana karanta alqur'ani irin yadda ake karanta labarai a rediyo ko a talabijin. Yazo na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi, wannan ba qur'ani ba ne. Kalmomin na alqur'ani ne, amma ya karanta su a wani salo wanda ba a yadda a karanta alqur'ani da shi dan bai rera ba. Idan ya zo na alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmiddin, wannan ko alama bai karanta alqur'ani dan so ake rera alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko wani abu makamancin haka. Wannan shine rerawa. To ita kuma addu'a ba za ka rera ta ba, sai dai ka karanta ta yadda take. Ina fata mu da ba za ka ce ba Allahumma hadina fi man hadait, ana amin, ka rera ke. Sai da Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ba a rera tunda ba alqur'ani ba. Ina jin bayanin ya fito kenan ko? Mutum ne yake da shago na bayar da haya na video cassette, sai a je a ba shi kuɗi a karɓi haya dan a je a yi kallo, sannan a dawo masa da shi gurgudan wani lokaci da aka yi ittifaki. Yin wannan sana'a ya halatta ko bai halatta ba? Eh, idan video cassette din na karatun alqur'ani ne ko hadisi ko tafsiri ko dukkan wani ilimi da za a yada, ilimin da yake da alaka da addini ko wanda yake da alaka da rayuwa, likitanci ne, bincike ne kan wani abu, kan kimiyyar sararin samaniya, kan abin da ya shafi injiniyanci, likitanci da sauran sana'o'i na mutane. Idan kaset ɗin ya shafi wannan, babu laifi mutum ya karɓe shi a matsayin haya kuma ya biya kuɗi, kuma idan an gama ya mayarwa da mai kayansa, babu laifi a haka. Amma idan kaset ɗin na kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe ne da fina-finai waɗanda suka ƙunshi ganin mata a tsirara a cikin hali da bai dace ba, gashin kansu a waje, sun bayyanar da dukkan wurin da ke zama fitina ga ɗa namiji idan ya kalle shi, to irin wannan sana'ar ba ta halatta ba, haramun ce. Muna son ƙarin bayani akan wa'azin ya mace, ya halatta mace ta wa'azi ko bai halatta ta wa'azi ba? Dan mun ji waɗansu malamai suna cewa babu kyau mace ta yi wa'azi. Ya halatta mace ta yi wa'azi ga jinsinta, yan uwanta mata. Wato akwai bambanci tsakanin wa'azi da karantarwa. Wa'azi za ta yi wa mata yan uwanta wa'azi, tunda wa'azi na buƙatar daga murya, kuma na buƙatar ɗaukar lokaci tsakanin mai wa'azin da wanda ake yi wa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da dai waɗansu hanyoyi da wa'azi yake banta da su ko ya sha bamban da ilmantarwa. Da haka mata na iya yin wa'azi ga mata yan uwansu, kuma ta iya yin wa'azi ga mazaje waɗanda suke muharramanta, iyayenta, kannanta, yayyanta da sauransu. An gane ku? Domin ayar da ta magana akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ta shafi maza, ta shafi mata.
Wato cikin suratul Tauba Ubangiji ta ala ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun hakim.
Na'am.
Wato mummunai maza da mummunai mata ɓangaren su masu taimakawa ɓangare ne, sashi masu taimakon sashi ne. Sannan sai Allah ya ambaci sifofin su. Na farko ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, dukan su suna umarni da kyakkyawa suna hana mummuna. Sannan kuma na biyu wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Sannan kuma na uku wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Sannan kuma na huɗu wa yuti'una Allah wa rasula, suna yin da'a ga Allah, suna yin da'a ga manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kaga waɗannan dukkanin su ayyuka ne na da'a waɗanda maza da mata sun yi tarayya a kansu.
Na'am.
Bayan za a yi kaware ka ce su yi sallah din tare, su yi zakka, kuma su bi Allah da manzansa, amma wajen wa'azi ko umarni da kyakkyawa ka ce wannan na maza ne kadai ban da mata, bayan kuma aya ta haɗa su gaba ɗaya ta ce wal mu'minuna wal mu'minatu, sannan sai ta faɗa ayyukan nasu. A ƙarshe kuma sai ta sake faɗin sakamakon su, wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwa al-fawz al-azim. Da haka wa'azi ya shafi maza ya shafi mata. To ballantana kuma karantarwa, ita wannan min babu aula mata. Yadda namiji ke karantar da mazaje ya kuma karantar da mata in ta kama, to haka mace za ta iya karantar da mataye kuma ta karantar da mazaje in ta kama.
Na'am.
An fahimta ko? Babu wani karni da aka taɓa yi da aka samu wani shahararren malami wanda mata ba su karantar da shi ba. Dauki karnin farko shine karnin sahabbai. Ali bin Abi Talib daga cikin khulafa'ur rashidun, idan ana maganar ilimi yana ciki. Daga cikin mashahuran waɗanda suka karantar da shi akwai mata guda huɗu. Dauki karnin tabi'ai, akwai Ibn Shihab az-Zuhri, limamin hadisi kenan a lokacin tabi'ai. Daga cikin malaman da suka karantar da shi akwai mata. Da ko tabi'u tabi'i da lokacin sai Imam Malik ibn Anas, daga cikin malaman sa akwai mashahuran mata guda biyu. Haka idan ka taho dukkan kowane karni har zuwa karnin yau, ba wani mashahurin malami da mace bata karantar da shi ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Akwai wanda mata 90 sun karantar da shi. Akwai wanda ke da malamai 250, 80 daga cikin su don mata ne sun karantar da shi. Shamsuddin Zahabi wanda yake cewa bayan mutuwarsa ba a haifi irinsa ba a tsabagen harda, daga cikin malamansa akwai mata. Kuma shi da kansa yake cewa daga cikin takaicinsa a duniya akwai wata mashahuriyar mace a Egypt, a ƙasar Misra, wadda ta shahara da karantarwa. Ya ji labarinta, yake son ya samu falalar ya taɓa koyon hadisi a wajenta ko ya ɗauki ilimi a wajenta. Ya niƙo gari tun daga ƙasar Syria, tun daga Sham, ya taho Misra dan neman ina zai ji ranar da take da majalisi ya je zauna ya ji karatunta. Yana shigowa Misra aka ce yau kwanan ta 10 da mutuwa. Yace idan na tuno cikin hasara da na taɓa yi a fagen ilimi akwai wannan hasara.
Na'am.
Hibatullahi ibn Asakir, babban malamin tarihin nan mai littafin nan, babban katin littafi mai suna Tarihu Dimashq, wato daga cikin malamansa akwai mata. Duk taruwar malamai da zaka ɗauka akwai mata, akwai mata da suka karantar da su.
Na'am.
Ɗaliban Ummu na Aisha ta abu za su kida duk cikin tabi'ai, Zuhuri su Tawus bin Kaysan al-Yamani su wane ne su wane. Tana zaune a gida ake ƙetare waɗansu sahabbai, a kwanka ta wata ƙofa a mata sallama a yi mata fatawa kan abin da waɗansu sahabban sun kasa ba da amsa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To kawai magana ce ta yayin da mace za ta karantar da mata ƴan uwanta, kaga ba ka da matsala. Amma idan za ta karantar da maza fa, to dole ta yi shiga ta kamala, ba shiga a buɗe ba, shiga ta mutunci a cikin hijabi, cikin sutura, irin sutura da ta dace a musulunci, suturar da ta dace a musulunci. To wannan shine kawai abin da ake buƙata.
Na'am.
Wannan mai tambayar yana cewa an samu wani yaro na da mahaifiyarsa ta rasu, sai aka kawo shi wajen matarsa dan ta shayar da shi, ita kuma tana da yarinya da take shayarwa. To waje aka ba su fatawar cewa ta ware mamanta na gefen dama ga ɗaya yaron, na gefen hagu kuma ga ɗaya yaron. To wannan ko da sun sha nonon juna, ko da sun sha nono tare daga baya ba su haramta don sun auri juna. Wannan fatawar ba ta gaske wace ba.
Haramci yana tambaya ne ta hanyar shan nonon kansa, sawa'un na dama aka sa ko na hagu aka sa, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ina fata mu yanzu. Ko Ibn Hazm wanda yake da zahiriyanci, abin da ya ce shine haramci yana tabbata ne in yaro ya tsotsi maman da kansa, amma idan ma so masa aka yi a wani muzubi aka ba shi, to bai zama haramun ba. Malamai kuma suka yi masa rabbi, suka ce abin da ake kallo ginuwar naman jikin yaron a sakamakon shan maman wannan matar, sawa'un ya tsotsa ne da kansa ta masa aka yi, wani burin da aka sa ko ma me aka yi dai, wannan dai shi ake kallo. To ballantana kuma a ce gashi ya kawo, amma dan wannan na gefen dama ne, wannan na gefen hagu, wannan ba gaske ba ne ba. Wannan takarda ce aka rubuto daga wata tsangaya ta karatun Alkur'ani da ke Bolori. Wanda ya rubuto takardar ya ce babban abin da yake neman alfarma daga gidan rediyo na Peace, cewa yadda suke sa tafsiri yanzu na karatun Alkur'ani na Malam Ja'far, ko da azumi ya wuce, da Allah a rinka sa musu su yi Lahadi Lahadi, ko a nemi wanda zai ɗauki nauyin karatun a rinka sa musu.
Na'am.
Yace haza wa salam daga Malam Yunusa dan Falmata a madadin jama'arsa, wato shi mai tsangayar kenan. Mun isar da takardar ka zuwa ga gidan rediyo na Peace, ko mu ce zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda su ne za su ɗauki nauyin karatu. Idan kuma an samu waɗanda suka ɗauki nauyin ɗin nan Lahadi Lahadi kafin nan, kafin Ramadan, sai mu ba ku labari insha Allah. To kaji ma ana sawa duk Lahadi Lahadi, Lahadi Lahadi ne, Juma'a Juma'a, kaji ma ana sawa duk Juma'a Juma'a. Amma dai wannan baya hana idan wani ya ba da sponsorship a gidan rediyon za su karu, su ma su samu ƙwarin gwiwa tunda suna da bukatu masu yawa. Allah ya taimaka mana. Mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 60, wato ƙarshen faɗin Allah ta'ala: wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Za mu tashi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wato aya ta 61.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Ubangiji ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, shi Allah shine wanda yake da rinjaye akan bayin, ba abin da yafi ƙarfin shi, ba abin da ke gagarar. Yakan juya al'amura gwargwadon yadda ya so, kuma hikimarsa ta zartar. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma yakan turo muku masu tsare ku, masu kare ku. Lafazin hafaza jam'i ne na Hafiz, kamar yadda akan ce alkataba ana nufin jam'i ne na alkatib. Wa yursilu alaikum hafaza, yakan turo muku mala'iku da suke gadin ku, suke kula da ku, ma'ana suke kididdigar ayyukan ku. Idan kun yi aiki na alkhairi su rubuta, haka idan kun yi kishiyar alkhairi shi ma su rubuta. Hatta idza jaa ahadakumul maut, haka al'amurra za su ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zake wa ɗayan ku. Tawaffatu rusuluna, to sai manzannin mu su karɓi ransa. Wa hum la yufarritun, da dai ba sa yin jinkiri wajen aikin da aka ba su na karɓar ran wani. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, sannan su mutane sai a maishe su zuwa ga Allah maulahumul haq, mamallakin su na gaske. Lafazin al-maula yana nufin al-malik, mamallaki. Sannan lafazin al-maula yana nufin an-nasir, wato mai taimako. Sannan lafazin al-maula wato a wani lokaci yana nufin ubangida. Sannan lafazin al-maula yana nufin as-sayyid, shugaba. Thumma ruddu ila Allah, sai a maishe su ya zuwa ga Ubangiji maulahumul haq, wanda shine mamallakin su na gaske, mahalicin su, abin bauta a gare su. Ala, ku saurara ku ji, lahul hukmu, dukkan hukunci a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Hukunci na shari'a, ya ce a yi kaza a bar kaza, ya wajabta abu ko ya haramta shi, ya mustahabbantar ko kuma wato ya karhantar da shi, wannan hukuncin a hannun Allah yake. Sannan hukunci na wanda duniya ku take gudana a kai, Saukar ruwan sama, wato fitowar tsirrai, ɗaukakon ruwa ne da kaskancin wane, dukkan waɗannan hukunce-hukunce a hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke shi kadai. Wa huwa asra'ul hasibin, shi Allah shine mafi gaggawar masu yin hisabi. Hisabin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yakan gudana ne cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da mutane ba sa tsammani. An fahimta ko? To wani mala'iku ake nufi da Ubangiji ta'ala ce wa rusula alaikum hafaza, Allah na turo muku mala'iku. Waɗansu malamai suka ce mala'ikun da ake nufi su ne waɗanda suke zuwa suna kula da mu don ƙididdigar ayyukanmu, kamar yadda na riga na gabatar. Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wato yana turo mala'iku gaba da dan adam da baya da shi, waɗanda suke kare shi da umarnin Ubangiji. Yahfazunahu, suke tsare shi. Abinda ake nufi tsarewa a nan suke kula da ayyukansa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wato dama da mutum da hagu da shi da akwai mala'ika, sannan babu wata kalma da dan adam zai furta face sai mala'ikun nan suna nan kuma suna jin me ya faɗa. Kamar kuma yadda yake wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Lalle tattare da ku akwai manyan mala'iku masu girma, masu mutunci, marubuta, suna sanin dukkan abin da kuke aikata. Amfanin aqidar akwai mala'iku a tattare da dan adam, wato abin da wannan aqida za ta gadarwa mutum shine jin kunyar mala'iku. Tunda an ce kiraman manya ne, masu daraja ne, masu kima ne, sannan katibi na marubuta ne. Yanzu ko da wani babba cikin mutane za ka ji kunyar yin abin da bai dace ba a gaban shi. Sannan ko bayan kasancewarsa babba sai aka ce marubuci ne wanda duk abin da za ka yi yana maka ƙididdiga. Yanzu babu yanda za a yi mutum ya karya doka a gaban idan jami'an tsaro, galibi sai in ba idan su, dan saboda ya san idan ya karya za a kama shi kuma za a zartar da hukuncin da ya dace da shi a kansa. To shi yasa ake so dan adam ya ji cewa akwai mala'ikun Allah tattare da shi, akwai su a dama, akwai su a hagu, dare da rana. Duk abin da zaka faɗa na alkhairi kamar karatun alqur'ani da wa'azi da zikiri da daddaɗan zance, ko mummunan zance kamar zage-zage da ashariya da yi da mutane da shiga cikin haƙƙin su, duk abin da zaka faɗa suna ji kuma suna rubuta. To kaga idan mutum ya san akwai wannan tattare da shi, za ga yana taka tsantsan cikin abin da zai faɗa, kuma yana bi sannu sannu cikin duk abin da zai aiwatar. Ba dukan kalmar da ta fito daga bakinsa ba ce zai faɗa, sai ya hanga ya hango cewa ba za ta gadar masa da mummunan sakamako ba. Wannan shine amfani idan mutum ya riƙe wannan aqidan a cikin zuciyarsa. Sannan Ubangiji ta'ala ce hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna, manzannin mu za su ɗauki ransa. Dan rusul jam'i ne na rasul, rasul wato manzo kenan. Anan sai Allah ya nuna wani adadi ne na mala'iku suke karɓar ran ɗan adam, amma a wani wuri sai Allah ya nuna mala'ika ɗaya ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mai karɓar ranku shine mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta a kanku. Kaga sai aka nuna mala'ika ɗaya. Sannan a wani wurin sai Allah ya nuna shi da kansa ne yake karɓar ran bayi. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce shine wanda yake karɓar ran ɗan adam lokacin mutuwarsa, sannan kuma shine ke karɓar ran ɗan adam lokacin barci. Wato barci karamar mutuwa ce, mutuwa kuma ta zarere a jikin ɗan adam ita ce babbar mutuwa. To a kowane hali cikin halayen guda biyu, babbar mutuwa da karamar mutuwa, duk Allah ne ke karɓar ran ɗan adam a wannan lokaci. To waɗannan ayoyi ba sa cin karo da juna. Abinda malamai suke faɗa dan haɗa kan waɗannan ayoyi, mala'ika ɗaya ne ke karɓar rai, amma akwai adadi na mala'iku da suke raka shi lokacin da zai je karɓo rai. Sannan da shi wanda aka tura don karɓo rai ɗin da ƴan rakiyar, dukkaninsu ba sa yin hakan sai da umarnin Allah. Su aikinsu su zare rai ɗin a jikin ɗan adam, amma wa ke kaddarawa ɗan adam ɗin mutuwa ya zanto zare rai ɗin ya hana shi numfashi, ya hana shi motsi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan an jingina abin zuwa ga Allah, dan kasancewar shine sahibul amri, sahibul qarar, shine wanda doka take hannunsa, shike umarni a yi. Idan an tura zuwa ga mala'ika, dan saboda shine mala'ikan mutuwan guda ɗaya, idan an ce kuma mala'iku Tawaffatu rusuluna, to dan kasance wasu ƴan rakiya. Manzo Allah kuma yayi bayani cikin hadisi, idan rai na mummuni ne, su waɗannan adadi na mala'iku za su rinka tatso shi a jikin ɗan adam a cikin sauƙi, a cikin hutu, ba tare da an wahalar da shi ba. Manzo Allah ya kwatanta cewa kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake zare sililin gashi daga cikin kwababban gari, akwai wahala wajen jan wannan gashi. To a irin wannan tsarin suke tatso rai daga cikin ɗan adam har sai lokacin da ran ya zo fitowa. Idan ran mummuni ne, sai a lallafi ran: ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasad at-tayyib, ukhruji ila ruhin wa rihan wa rabbin ghairi ghadban. Za a ce fito ya wannan rai wadda take mai tsarki, rai mai daraja mai kima, wadda ta kasance a cikin jiki mai tsarki mai daraja mai kima, fito zuwa ga ni'imar ubangijinki, zuwa ga aljanna, zuwa ga ubangijin da ba zai fushi da ke ba. To a wannan lokacin ne sai shi ɗayan mala'ikan da ke karɓar rai ɗin sai ya ƙara safi ne ya zaro rai ɗin daga jikin ɗan adam, sai ya sa a cikin wani mayani ko cikin wani tawo ko cikin wani abin da za a sa a cikin ita. To haka amma idan ran kafiri ne shi kuma, wato mala'ikun da su zo da ƙarfi za su zaro ran daga jikin ɗan adam. Manzo Allah ya kwatanta kamar ka jika tinkiya, gashin tinkiya ka jika shi da ruwa, sannan sai ka samu matsayi kum ka ce za ka tabe gashi, akwai sauƙi a cikin ba kowa. To a irin wannan tsarin suke zare ran kafiri daga jikinsa, wato a rinƙe masa azaba tun kafin ran ya fita daga jikinsa. To sai dai wannan azaba da ake wa kafiri lokacin da za a rarrabe ransa da ni'ima da ake wa mummuni lokacin da za a zare ransa, dukkanin su umur ne ghaibiyya, al'amurra ne na gaibu. Yayin da yake jin daɗin, kai baka ganin alamar jin daɗin ta tare da shi in mummuni ne. Yayin da yake shan wahalar, kai baka ganin alamar shan wahala a tattare da shi in kafiri ne. Kafiri zai iya zuwa mutuwa kaga kamar mai gyangyaɗi ba tare da kaga alamun jigata a tattare da shi ba. Wannan ba nuna cewa ya samu sauƙi, kila yana nan cikin wahala, sai dai kai baka gani. Kuna ba ta fahimta. Mummuni zai iya mutuwa cikin wahala har da jibin goshi, gumi na karyo masa a goshi, amma manzon Allah ya bayyana wannan ɗaya ce daga cikin alamomi na husnul khatima, cewa idan mummuni zai mutu yakan sha wahala a wajen mutuwa, ma'ana wahala a ganin ido amma ni'ima a gaibu. Amma kafiri kuma zai iya zantowa walwala a ganin ido amma kuma wahala a gaibu. Da haka azaba ta wato lokacin mutuwa ko ni'ima, sannan azaba ta cikin kabari ko kuma ni'ima ta cikin kabari, dukkan su umurun ghaibiyya, sai dai mutum ya imani da su gurgurdan yadda nassi ya tabbatar, amma baya iya hango su da ido, baya iya lalubawa ya ji da hannu. Wani al'amari ne sai dai ka sallama yadda shari'a ta faɗa maka. Ina fata an fahimta. Hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allah mawlahum al-haq, sai a mayar da su zuwa ga Allah ubangijin su na gaske, kamar yadda Allah ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allah mawlahum al-haq. Za a mayar da su zuwa ga ubangijin su na gaske, mamallakin su na gaske, wato Allah ta'ala. To cewa za a mayar da mutane zuwa ga mamallakin su na gaske, maulahum, magana ce da ta shafi mummune kadai ko har waɗanda ba mummune ba? A hakikanin gaskiya magana ce da ta shafi kowa da kowa, mummunai da waɗanda ba mummunai ba. Amma kuma a cikin suratul Muhammad Ubangiji ta'ala ce zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maula din mummunai, amma su kafirai ba su da maula. To a nan wurin idan ka koma zuwa ga ma'anonin da muka faɗa sai ka gane ayoyin ba za su ci karo da juna ba. Abinda ake nufi da maula a cikin wannan aya, thumma ruddu ila Allah maulahum al-haq hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allah maulahum al-haq, ba shi ake nufi da kalimar maula a cikin ayar zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Ina ba za mu fahimta. Anan ana nufin maula mamallaki, abin bauta, Ubangiji mai halitta, shi ake nufi a nan. Za a mai da mutane zuwa ga mahallicin su, ubangijin su, mamallakin su. Amma abin da ake nufi da maula a cikin wannan aya, wato ainihin ta cikin suratul Muhammad, wato ana nufin annasir, mataimaki. To kaga Allah shine mataimakin mummunai, kafirai ba su da mataimaki. Shine ma'anar zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. ثم ردوا الى الله مولاهم والى الله مولاهم الحق الا له الحكم وهو اسرع الحاسبين. ثالثا.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Kul ka ce da su man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne wanda yake ceton ku, yake tsamar da ku min zulumatil barri, daga cikin duhu duhu da kuke samun kanku a ciki na fako ko sarari, wato wajen teku, wal bahri, da kuma duhu da kuke samun kanku a ciki a cikin teku. Shine suka ce zulumatul barri, wannan yana nufin wahalhalu na rayuwa da dan adam ke samun kansa yayin da yake sarari ba a cikin teku ba. Amma zulumatul bahri, wato wahalhalu na rayuwa da dan adam ka iya samun kansa a cikin su yayin da yake cikin teku, a cikin jirgin ruwa, igiyar ruwa ta kada, wato ta yadda teku ya wato ya kada jirgin da ake ciki. Tashin hankalin da dan adam ke ciki su ne zulumat din, sawa'un kan zalika fil barri aw al bahri. Wadansu malamai suka ce a zulumatul barri shine duhun dare da muke samun kanmu a ciki, da duhu kuma na girgije lokacin da hadiri ya taso, ko da rana ne sai ga ya rufe rana baka gani, ko iska ta taso, ko kuma idan an yi kusufi ta yadda an disha shi hasken rana, wannan shine zulumatul barri. Ko an disha shi hasken wata, duk zulumatul barri ne. Amma zulumatul bahri shine suka fassara shi da cewa kamar duhun dare lokacin da kake cikin teku, sannan ga duhu na igiyar ruwa lokacin da take yin tsiri da sauransu. A taƙaice dai nau'ika ne na wahalhalu da dan adam zai iya samun kansa ko dai lokacin da yake cikin teku ko kuma lokacin da yake cikin sarari. Kowane irin hali ka samu kanka, ba mai fitar da kai, ba mai tsamar da kai sai Allah. Dabarar ka ba za ta iya kai ka gaci ba. Shine ma'anar man yunaddikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu, za ku kuna ta kiransa shi Ubangiji, tadarruan wa khufiya. At-tadarru kuna masu bayyana kira a sarari. Akan ce tadarra'a fulan, wato fulan ya tadarru'i, ana nufin idza azhara faqarahu wa hajatahu ila Allah, ga dukkan mutumin da ya bayyana da bukatuwarsa zuwa ga Allah, wato ya gabatar da bukatarsa a gaban Ubangiji a bayyane, jama'a sun ji, shi da tadarru'an wa khufiya, ko a ɓoye, wato mutum ya yi addu'a a sirrance. Addu'o'inku na bayyane da na sirrance dukkaninsu kuna kiran Allah ta'ala ne shi kadai. Kuka ce da in an jana min hadi, wallahi inda zai tsamar da mu daga cikin wannan musibar da muka samu kanmu a cikin ta a yanzu, lanakunanna min shakirin, lalle za mu kasance cikin masu godiya a gare shi, mu kadaita shi da ibada, ba za mu sanya masa abokin tarayya. Haka suka yi alwashi su mutanen Makka. Allah ce kul ka ce da su Allahu yunajjikum minha, Allah ne zai fitar da ku daga cikin ita wannan wahalar da kuka yi alwashi a yanzu, wa min kulli karbin, kuma Allah ne ke da ikon fitar da ku daga dukkan wata damuwa, daga dukkan wani tashin hankali. Thumma antum tushrikun, sannan tare da haka sai ku je kuma kuna sanya masa kishiya, kuna sanya masa abokan tarayya. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, sai da su shi Allah shine al-qadir wanda yake da cikakken iko ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, a bisa ga turo muku da wata azaba daga gare shi. Wannan azabar kowace iri ce, sawa'un ya turo muku iska guguwa mai ƙarfi kamar yadda turo mahadawa, sawa'un zai turo muku wata musiba ne daga sama, Allah ne dai mai ikon ya aiko da azaba akan min fawqikum, ku daga saman ku, aw min tahti arjulikum, ko daga kasan kafafuwan, kamar a sa kasa ta yi girgiza da ko a yi girgizar kasa, aw yalbisakum shiya'an, ko Ubangiji ta'ala ya garwaya ku ya cakuɗa ku a matsayin ƙungiyoyi daban-daban, yan adawa da juna, masu faɗa da juna, Imma da sunan addini ko da sunan kabilanci ko da sunan jam'iyyar siyasa ko da sunan gari ko tsakanin makiyaya da manoma, ku yi ta faɗa da juna. Yalbisakum shi'an, Allah mai iko da akan ya jarrabe ku da wannan. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya tantana wa sashin ku musibar sashi, wato kudar sashi, wahalar sashi. Yau waɗannan su samu wannan, su karkashe su, su ƙone gidajensu, su yi musu hasaran dukiya, su ma wace gari su faki idan su, su je su karkashe na kashewa, su kona na konawa, su lalata na lalatawa cikin dukiyoyi ko amfanin gona. Shine yuzika ba'dakum ba'sa ba'd. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan wannan. Allah maɗaukaki ce unzur kaifa nusarrifu al-ayat, duba ka ga yadda muke sarrafa ayoyi cikin Alqur'ani mai girma, mu tsoratar wani lokacin, mu kwadaitar, mu kawo labari wani lokacin, mu buga misali, mu ambaci wuta wani lokacin, mu ambaci aljanna, mu kawo tarihi da kissa wani lokacin, mu shar'anta, mu yi umarni, mu yi hani. Shine tasriful ayat. Muna jarraba, muna sarrafa ayoyi la'allahum yafqahun, ko sa samu su hankalta, su gane abin da ake so a faɗa musu nabin Allah da yin bauta a gare shi da kaɗaita shi da ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Jabir dan Abdullahi ce lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce a'udhu bi wajhik, ya Ubangiji ina neman tsarinka, ina sanya fuskarka ta zanto ita nake yin tawassuli dan ka kare mu daga wannan abin da kai mana barazana da shi, shine ka turo azaba daga saman mu. Kala Jabir ya ce da aka karasa abu na gaba, aw min tahti arjulikum, ko a kawo muku azaba daga kasan kafafunku. Kala sai manzon Allah sake cewa a'udhu bi wajhik, ya Ubangiji ina neman kariyar ka da tsaronka. Aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'da ba'd, ko kuma a garwaya ku, a takuɗa ku da juna, ku zanto ƙungiyoyi masu adawa da juna, wato kuna faɗa da juna, kuna karkashe juna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya ce hadha aysar, to gara ma wannan ya dan fi sauƙi sauƙi. Wato cikin al'amura guda uku, ko dai ai mana azaba daga sama irin yadda aka yi tsawa ta halakar da Samudawa, wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha, tsawa aka yi ta halakar da su. Ko a turo iska yadda aka halakar da Adawa, arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadhar min shay'in atat alayhi illa ja'alahu karramim, iska ta halakar da su, kaga duk daga sama ne. Manzo Allah ya ce wannan neman tsari, ya Ubangiji muna neman kariyar ka. To sai aka koma azaba ta kasa, aw min tahti arjulikum, wato ainihin ko a halaka ku daga ƙarƙashin kafafunku, shi ne a sa kasa ta rufta da mutane kamar da aka wa Qaruna, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Kaga wannan ma wata musiba ce, nan ma manzo Allah ya a'udhu bi wajhik, da aka ce aw yalbisakum shiya'an wa yuzika ba'dakum ba'd ba'd, ko a garwaya ku da juna, ku rinka yakar juna, kuna kashe juna. Sai manzo Allah ce to wannan da ya dan fi dama dama, idan abun a ce azaba ne sai dai ta faru, to gara azaba na ƙarshen ya fi dama dama. Amma na farkon azaba ce amma, kowa zai mutu. Na biyun ita ma azaba ce amma, girgizar kasa za ta kashe kowa ne daga cikin ku, in dai an yi nufin hallakar da kotun da ita yadda aka yi nufin hallakar da Karun da ita. Amma rikici na kabilanci ko na addini ko na gari ko na faɗa tsakanin makiyaya da manoma, to wannan ba kowa ke mutuwa a ciki ba, kaɗan ne suke mutuwa, waɗansu kuma za su zarce. Shi yasa manzo Allah ce to gara wannan ya ɗan fi dama dama. Wannan ke nuna rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da al'ummar. Wannan hadisin ya tabbata cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya dawo daga Awali, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Awali wata unguwa ce cikin unguwanni a da tana bayan garin Madina. Hatta idza marra bi masjid Bani Muawiya, har sai da ya zo ya wuce ta masallacin Bani Muawiya, dakala baraka fihi raka'atayn, sai manzo Allah ya shiga cikin masallacin ya salla raka'a biyu.
Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wa sallaina ma'ahu, muke sallah tare da shi. Wa da'a rabbahu tawilan, yayi addu'a mai tsawo yana roƙon ubangijinsa. Thumma sarafa ilaina, sannan sai juyo ya kalle mu. Fa qala, ya ce da mu: sa'altu rabbi salatan, na roƙi al'amurra na abubuwa guda uku. Fa atani sunataini wa mana'ani wahida, sai Allah ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bisanati fa ataniha. Na roƙi Ubangiji na kar ya halakar da al'ummata ta hanyar fari, ta hanyar yunwa, a rasa abinci gaba ɗaya. Allah ya bani wannan. Da haka ko da an yi fari a nan garin, za ka samu a wannan shekarar a wani gari kuma ba a taɓa samun amfanin gona ba irin na wannan shekarar. Ko da an yi ƙarancin ruwa a wani yanki, a wani yanki za ka samu ba a yi ba. Amma a ce gaba ɗaya duniya an yi fari, al'umma ta tagayyara, manzo Allah ya roki Allah, Allah kuma ya ba su cewa ba za a yi hakan ba. Sai dai za a jarraba mutane a wani gari, a wata ƙasa, a wata jiha, a wani yanki. A yanzu kam akan yi ruwa a gari ɗaya ma, kaga wata unguwa an yi ruwa har yana gudana, wata unguwa ko yayyafi ba a yi ba. To manzo Allah ya roki Ubangiji wannan. Wa sa'altuhu alla yuhlika ummati bil gharq, na roki Ubangiji na kar ya halakar da al'umma ta gaba ɗayanta ta hanyar ambaliyar ruwa, duniya gaba ɗayan ruwa ya mamaye ta. Fa a'tani ha, sai Ubangiji ta'ala ya bani. Wa sa'altuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum fa mana'aniha. Na roki Ubangiji na ce to ya Ubangiji, ina roƙonka kar al'umma ta su rinka yaƙar juna, kar su rinka faɗa da juna, kar su rinka hasada wa juna, kar su rinka ƙoƙarin kashe juna. Sai Allah ya ce ba zan baka wannan. Waɗancan guda biyu duk an bashi ba a bashi wannan ba. Shi yasa kake ganin gaba yawanci da hasada da kiyayya tsakanin mutane ba ta yanke. Sai dai a nan ana zaman lafiya, a wani wurin ba a zaman lafiya. Amma da wuya ka samu duniya ta tsaya cik ba ta cikin rikici. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kaga shi ma ya shiga cikin fassarar aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yafqahun, la'allahum yafqahun. A wani hadisin da babu riwayar Imam Muslim daga Thawban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce manzon Allah ya ce Ubangiji ta'ala ya taro mun kasa gaba ɗaya, na ga mahudan rana da mafaɗarsa. Malamai suka ce wannan lamari ne na gaibu, manzon Allah ya faɗa dole ka gaskata shi. Shin wani tabaran hangen nesa aka bashi ya leko ya ga ƙarshen duniya daga yamma, ƙarshen ta daga gabas? Manzon Allah bai bayani ba. Shin duniya ce aka jawo ta yadda zaka iya jawo tabarma kaga saƙar da ke ƙarshe? Manzon Allah bai bayani ba. A'a, ɗaukan shi aka kai shi wajen, manzon Allah bai bayani ba. Ya dai ce lalle an nuna masa har sai da ya ga ƙarshen duniya daga yamma, ƙarshen ta daga gabas. Sannan aka ce da shi wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuwiya li minha. Yace an faɗa min al'umma ta mulkin ta sai ya kai duk inda na hango. Shi yasa musulunci ya kai ƙarshen duniya daga yamma, ƙasar Andalus, Spain kenan. Daga nan ba sai teku ba, sai ka ƙetare ta kuma ka shiga wanda daga nan kuma sai teku. Sannan kuma musulunci ya kai ƙarshen duniya daga gabas, wato ainihin daular mutanen Fasha har ƙasar China, ƙasashen gabas masu nisa duk musulunci ya kai. Yace an faɗa min mulkin al'umma ta zai kai nan. Wa utitul kanzain al-ahmar wal abyad, an bani taska guda biyu, ja da kuma fara. Ja daga cikin taskoki wato zinari kenan, fara daga cikin taskoki azurfa kenan. Abinda wannan ke nufi, ana masa bishara da cewa al'ummar za su ci nasara akan daular Romawa, dan su tattalin arzikin su zinari ne, kuma za su ci nasara akan mutanen Fasha dan tattalin arzikin su azurfa ne. Shine utitul kanzaini. Ya faɗi wannan tun lokacin ba wanda yake tsammanin hakan za ta faru. Wa inni sa'altu rabbi alla yuhlikaha bi sanatin amma. Na roki Ubangiji na kar ya halakar da al'umma ta da fari halakarwa ta gaba ɗaya. Wa alla yusallita alaihim aduwwan min suwa anfusihim, kar kuma ya halakar da ya dora abokin adawa a kansu. Fa yastabihu bayrutahum, ya halatta alfarmarsu, ya ci mutuncin su, ya keta hurumin su. Wa inna rabbi qala ya Muhammad, da na yi wannan addu'a sai Ubangiji ya ce ya kai Muhammad, inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. In nazartar da wani al'amari fa babu yanda za a mayar da shi baya. Wa inni a'taytuka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin amma. Na baka abin da ka roka na cewa kada a halakar da mutanenka ta hanyar fari.
Wa alla usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim. Na baka abin da ka roƙa kan cewa kada in ɗora abokin adawar su a kansu, yastabihu baydatuhum, ta yadda zai halatta hurumin su. Walau istama alaihim man bi aqtariha, ko da dukkan waɗanda ke ban ƙasa za su taru akan al'ummarka, na baka wannan, amma da sharadi. Da sharadi. Sharadin shine kada su su taimaka wa kafirai. Idan suka taimaka wa kafirai, to zan bai wa kafirai nasara a kansu. Amma in suka haɗe a waje ɗaya, duk kafiran duniya su haɗu wuri guda, ba za su iya cin galaba a kansu. Shi yasa a yau duk inda kafirai suke ba sa iya cin galaba a kanmu sai sun haɗa kai da yan uwan mu mummune. Amerika ba ta shiga Afghanistan ba sai da ta samu goyon bayan dukkan ƙasashen musulmai. Daidai lokacin da ƙungiyar Taliban da ke mulki a Afghanistan, ƙasa huɗu ce kawai ta yadda da ita: Saudiya, Pakistan, Qatar da kuma Imarat, wato United Arab Emirates. Waɗannan su kaɗai ne ƙasashen da suka yarda da gwamnatin Afghanistan a wancan lokacin. Amma duk ƙasashen musulmi da ake da ƙungiyar ƙasashen musulmi guda 50 ba su yarda da su ba. Waɗannan guda hudun ma kafin Amerika ta shiga suka ce sun janye, sun shiga cikin ƙawancen Amerika. Sannan duk wata hanya da Amerika za ta bi ta shiga ta Afghanistan da jagorancin intelligence ne na 'yan Pakistan, su suka ba su bayanai na leƙen asiri. Ba su san Kabul ba, ba su san Kandahar ba, ba su san Mazar Sharif ba, ba su san dukkan garuruka na cikin Afghanistan ba. Dole sai da jagorancin sojojin Pakistan da jagorancin ƴan leƙen asirin Pakistan sannan sojojin Amerika suka iya shiga. Haka kuma gashi Amerika ba ta samu damar ta shiga Iraki ba sai da goyon bayan 'yan Iraƙin a yau dukkan shi'a na ƙasar Iraki suna tare da Amerika. Su suke shiga aikin police, su suke shiga aikin ɗan sanda, su ne gaba ɗaya jami'an gwamnatin riƙon ƙwarya, yan ba tsirarin sunna da aka sa ba irin waɗanda kawai dan a yi hoto da su a ce gwamnatin ƙasa ce gaba ɗaya. Duk waɗanda suke sojoji na Resistance Army ɗin nan gaba ɗayan su babu shi'a a cikin su, tsawon a Fallujah, a Ramadi, dukkanin su Ahlus sunna ne. Ma'ana waɗanda ba sa aqidar shi'anci ne, dan aqidar shi'anci babu yaƙar kafirai, ana jiran salar da mahadi yanzu. Duk ɗan shi'an da ya karanta shi'a ba wanda yake dakon shi'a ba ya san wannan. Dan aqidar shi'a Hidayatul faqihi, wato a rashin uwa ake uwar daki. Eh, kafin mahadi din ya zo a iya samun wani a madadinsa a yi juma'a a ƙarƙashin sa, amma in ba haka ba ko juma'a ba sa yi, suna jiran sai ranar da mahadi ya bayyana. To amma duk da hakan da ya kawo wannan a cikin tahrirul wasila sai ya ce da haka idan juma'a ta zo ko dai kai juma'a, ko in ka ga dama ka ƙi juma'a ka yi azhar, ko kuma in ka ga dama ka haɗa guda biyu, ka je ka yi juma'a ɗin sannan ka zo gida kuma ka yi sallah azhar ihtiyatan, dan kar ka samu kanka cikin rudu. Dai idan kai juma'a kaɗai kila akwai kayan ganganci ba karɓa ba, amma kuma ijtihadin mu ya nuna ana iya yi, to amma kuma ijtihadi a iya yin kuskure. Da haka sai ce wal aula al jam'u bainahuma, ka je ka yi juma'a ka dawo gida ka yi azhar. Abin nufi dai a nan gurin shine a ka'idar aqidar shi an ci babu jihadi, kwata kwata babu shi. In kaga an daga tutar jihadi to wannan tagawa ce ta siyasa dan a jawo hankalin mai saurare, amma ba dan gaske ba. Da haka a nan gurin abin da nake so in ce, abokanan adawan mu ba sa iya cin galaba akan mu sai sun bi ta kanmu. Amerika ba za ta iya shiga Iraki ba in ba dan goyon bayan Taki ba, da goyon bayan Saudiya, da goyon bayan Qatar, da goyon bayan Kuwait. Gaba ɗaya iyakar Kuwait a buɗe take ga Amerikawa su shiga su fita. Gaba ɗaya iyakar Jordan a buɗe take ga Amerikawa su shiga su fita. Sararin samaniyar Taki a buɗe yake ga Amerikawa su shiga su fita. In ba da haka ba za su iya cin galaba a kansu. Kewa za su ɗauko jirgi daga can gurin su cika shi da bam ya zo ya jefa a nan gurin. Kafin ya zo wurin man shi ya ƙare saboda nisan, amma sai sun yada zango a Kuwait za su tashi. Har suka zo kuma suka samu goyon bayan waɗansu Iraƙin da suka ba su damar su sauka, jiragen su suna sauka har suka samu suka kare Saddam da sauransu. Wannan duk misalai ne. Babu yanda za a yi wanda ba musulmi bai ci galaba akan musulmi sai da goyon bayan musulmi. Sai an samu munafikin musulmi da ya ba shi haɗin kai, amma in ba haka ba zai yi ba. Kaga ko da a siyasar ƙasar nan babu yanda za a yi wani wanda ba musulmi bai iya kafa gwamnati. A ɗauki demokaradiyya ɗin tsantsa ba za su iya kafa gwamnati ba. Tunda hatta ƙididdigar da Amerika ta bayar ta 2002 in ba manta ba, suke cewa population na musulmi a Najeriya 65 ne zuwa 70%.
Haka CIA na America suka faɗa, wa shahida shahidun min ahliha kenan. Ma'ana sun yadda mun fi yawa, to muna 65%, me zai hana mu kafa gwamnati? To amma idan waɗansu daga cikin mu suka ce dan kaza kaza kaza, dan kar ƙasar ta ware a haɗe tsakanin kudu da arewa kaza kaza, aka kawo wani munafunci da zantuka, kaga sai a yi wani abu daban sabo wanda muke gani. Kamar yadda yanzu muke jin raɗe-raɗin waɗansu marasa rashin sanin manufa suna ƙoƙarin wai wannan gwamnatin da ce kai ta zarci a ci gaba a haka, a yi amendment ɗin constitution, shikenan wato ainihin gwamnatin tarayya ta ci gaba, gwamnatoci a jihohi su ma su ci gaba. Wannan cin amanar al'umma ne, karya kashin bayan demokradiyya ne. Ko ba ku yi adalci ba ƙarƙashin Qur'ani da hadisi, sannan kuma kun kafirce wa demokradiyya, to me kuke kenan? Ma'ana demokradiyyar kanta kun kafirce mata bayan kun bijirewa Allah da manzansa. Kaga ya zama shirme kenan. Wannan ya zama tufka da warwara kenan. Abinda muka ce muna kallon kasawa ne da gwamnatin yanzu ta yi, ba dan dangantuwar shugaban gwamnatin zuwa ga wani addini ko ɓangare na kasa ba. Idan aka ce ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasar mu da Nelson Mandela, wa ya fi kirki? Ai dukkanin su arna ne, dukkanin su ba musulmi ba ne. Ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasar mu da Robert Mugabe, wa ya fi kirki? Ai dukkanin su ba musulmi ba ne ba. Ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasar mu da Julius Nyerere na Tanzania, wa ya fi kirki? Ai dukkanin su ba musulmi ba ne ba. Ba ta muka yi shugaban ƙasar mu yayi koyi da Sarki Fahad ba, mun yi haka za a ce mun yi son kai. Koyi da wani sarki cikin sarakunan musulunci na yankin Khalid, yankin ƙasashen Gulf ba, ta muka yi koyi da Julius Nyerere, ya kwatanta adalci makamancin nashi, kishin kasa makamancin nashi, kishin kasa irin na Thabo Mbeki, kishin kasa irin na Nkrumah, kishin kasa irin na Jerry Rawlings, muka ce ya kwatanta. Haka kawai muka ce fa. Ka ƙarshen adalci kenan. Ba mu ce ya koyi Sarki Fahad, Umar Bashir na Sudan ko kuma wani sarki, ko ya koyi Sardauna, ko ya koyi Tafawa Balewa, ko ya koyi Shehun Borno ko Shehu Sarkin Musulmi na Sokoto, ba waɗanda muka ce ya koyi da su ba. In an ce mun yi za a ce mun musulantar da gwamnati. Kada ta musulantar ta yi wancan tsarin mu gani. A kwatanta gaskiya mu gani. Kaga wannan shine hakikanin adalci ga dukkan wanda yake so yawa Najeriya gata a matsayin ta na Najeriya. Amma wallahi halin da ake ciki yanzu, tun da ake ba a taɓa samun kuɗi ba a Najeriya irin na wannan shekaru, kuma ba a taɓa shiga cikin halin kakanika ba irin na wannan shekarun. Ba wanda zai iya ba da ƙididdiga rayuka nawa aka yi hasara a waɗannan shekaru guda 5 na wannan gwamnatin farar hula a jamhuriya ta uku, a kudu da arewa. Ba wanda zai iya ba da ƙididdigar asarar rayukan da aka yi tsakanin musulmai da kirista, ba wanda zai iya ba da ƙididdigar rayukan da aka yi, ba wanda zai iya ba da alƙalumma na dukiya da aka kona aka lalata, da kuma wanda ake tsammanin za a lalata za a kona in wannan tsarin ya ci gaba da haka a cikin zalunci da rashin imani. Wannan magana ce ta gaskiya. Lokacin da kuke shugabanci, kada ka ɗauka Ubangiji ta'ala ya baka shugabanci ne kawai don luxury ka more. Kana mulkin jiha, kana chairman na local government. Billahi allazi la ilaha illa huwa, amana ce. Amanar da aka ɗora wa dutse da sammai da kasai suka kasa ɗauka, wa hamala al insan, dan adam ya ce na ji na gani, ita ce ka ɗauka. Kuma kana nan zaka tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da babu kowa daga kai sai shi. Kuma za a tambaye ka me ka gabatar game da amana da aka ɗora maka. Wani ayyuka kai na raya kasa, wani ayyuka kai na wakiltar jama'a, shin kana wakiltar jama'ar ka ko kanka kake wakilta? Duk ra'ayin da zaka je da shi Abuja a matsayinka na sanata, a matsayinka na wakili na House of Representatives na tarayya, ko gwamnan jiha, lokacin da ka je ganawa da shugaban kasa, tsakaninka da Allah abin da ka je buƙatar ka ce ka faɗa taka ta kai kaɗai ko buƙatar al'ummar da kake wa wakilci? Shin ka tuntuɓi mutane a constituency ɗinka kafin ka je Abuja cewa me zan je muku da shi, ko haka ka je ka sai da yancin su, ka taka gadon bayan su ka je Abuja ka karɓi kuɗi ka more ka sai da yancin su, kuma sai Allah ya ƙyale ka ya zura maka ido? Wallahi in kaga Allah ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne bisa ga ka'idar fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Jinkiri kawai Allah ya maka, amma ba ƙarfin sa. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Gwamnonin mu, yan majalisar mu na tarayya, sanatocin mu, ya kamata duk su fahimci wannan matsala a matsayin gata muke musu, so muke mu da su mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba daidai ba ne ba kana wakilin jama'a ka rinka ci da gumin su kuma baka wakiltar su ka gabatar da bukatun su. Ba daidai ba ne ba wannan. Wannan cin amana jama'a ce.
Ko manzo Allah ya bayyana ƙarar cikin hadisi cewa duk wanda ya shugabanci al'umma kuma ya ha'ince su, ba yanda za a yi shiga aljanna tare da su a ranar tashin kiyama. Haka ya bayyana cikin hadisi ingantacce. Wannan hadisi ko shakka babu yana da razana suwa, yana da firgita suwa, cewa babu yanda za a yi waɗanda suke ba musulmi ba su ci galaba kan musu da goyon bayan mu. Matakar muka tsaya yau muka ce ba mu yadda ba, ba wai sai mun ɗauki takobi mun cewa ai jihadi ba ai yaƙi ba, a yi dimokuraɗiyya din kawai. In an yi zaɓe na gaske, mu ne za mu ci zaɓe tun da muka fi yawa. Idan an yi maguɗi kuma mutanenmu ne suka iya maguɗi, su waɗancan ba su iya ba. Wallahi duk gwamnatin da aka kafa a Najeriya, ko ta halal ko ta haram, to musulmi ne ya kafa ta. In ta halal ce ta fi sabilillahi da zaɓe da ƙuri'a da shiga layi ya fi yawa. In kuma ta bala'in iya maguɗi ce, haka mutanenmu ne suka iya maguɗin. Ai ban tsammanin shugaban kasa ya san yadda aka yi aka tsara yadda ya zama shugaban kasa, kawai sai ganin sa ya haka. Kuma danginsa ba su san yadda aka tsara ya zama shugaban kasa ba, sai ganin sa suka yi a haka. Kuma a karo na biyu ma tsarawa aka yi kawai shi dai zartaswa yi. Tun daga primary election a cikin jam'iyya ma bai isa ya tsaya ba in ba da mutanenmu ba. To kaga nan gurin cin amanar ƙasar yana daga hannun mutanenmu. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Dukkan su kuma wanda suke yin wannan daga mai shekara 55 sai mai shekara 60 sai mai 65. Me ya rage maka yanzu? Me ya rage? Ka kai lokacin da shekarunka sun hau, shuganka ya hau, kitsanka ya hau, jininka ya hau, komai naka ya hau. Babu yanda za a yi idan abu guda uku suka hau tattare ɗan adam su dawo su duka su sauko normal, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi in dai abu uku sun hau ba sa saukowa gaba ɗaya. Jini ya hau, kitsan mutum ya hau, sugan mutum ya hau, kuma su sauko gaba ɗaya normal ba zai yiwu ba. Abokanan tafiya ne kawai, babu yadda ka iya. To me ya kamata ka yi? Sai ka tattara yana ka yana ka tattara komatsanka, ka ga me ka halifantar, me ka bari na baya a tarihi. Ba wai titi da za a rinka sa muku na munafunci da gwamnatoci suke sawa a bawa na titi, waye waye road, waye waye way, waye waye road a Abuja da Lagos, duk wannan shirme ne. Me ka kafa a cikin al'ummarka, me ka gina, me ka kafa a cikin al'ummarka, shine abin da mutum zai kalla. Saboda haka shugabanninmu, muna muku roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da ku kan tafarki, ku gane gaskiya ku bi ta. Amma a hakikanin gaskiya inda kuka kai mu yanzu, kun sa mu ne cikin jirgin ruwan da ba zai kai mu gaci ba. Kuma wannan shine hakikanin abu na rashin kyautawa idan kuka tafi da mu a haka. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya ganar da su, ya shiryar da su, ya kimtsar da su, ya faɗakar da su cikin lokaci tun kafin lokaci ya kure. Ubangiji ta'ala ya ce wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Sai
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Wa kazzaba bihi qaumuka, mutananka sun karyata wannan alqur'ani mai girma, wa huwa al-haqq, alhalin shine gaskiya. Qul ka ce da su lastu alaikum biwakil, ni kan ba zama wakili akan ku ba. Likulli naba'in mustaqar, kowane labari yana da lokacin faruwarsa. Ma'ana abin da duk Allah ya faɗa akwai lokacin faruwarsa. In ya ce kaza za ta faru zai faru, in kaga bai faru ba lokacin ne bai ba. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku gane abin da ake faɗa muku ɗin nan cewa gaskiya ne.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Ubangiji ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, wato suna sukan ayoyi na alqur'ani mai girma, Ko ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa a'rid anhum, tashi ka ba su wuri, ka kawar da kai ka ƙyale su, hatta yaqudu fi hadisin ghairi, har sai sun canja wani zancen da ba wancan ba, sun dawo zance na daidai, sannan ka zauna tare da su. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, amma inda a ce shaytan zai mantar da kai ka zauna tare da su kuma suna ci gaba da sukan ayoyi na Alqur'ani, hukunce hukunce tabbatattu cikin musulunci ta hanyar aya ko ta hanyar ingantaccen hadisi, suna sukan irin waɗannan, shaytan kuma ya mantar da kai, fala taq'udu ba da zikra ma alqawmi zalimin, to bayan ka riga ka tuna kar ka sake zama tare da azzalimai. Wa ma 'ala allazina yattaquna min hisabihim min shay, waɗanda suke jin tsoron Ubangiji ba su da wani abu na hisabin waɗancan mutanen. Abin nufi idan ka zauna tare da su kana cikin ana cikin zancen da kaji sun fara barababiyar su, sai ka tashi ka bar wajen, to ba wani hisabin su za a kama ka da shi dan ka riga ka tsira. Walakin sai dai zikra, idan mutum na zaune da su babu laifi ya zauna ya musu wa'azi, la'allahum yattaqun, ko sa daina abin da suke. Ma da idan kana zaune a waje sai mutum ka je na sukan Qur'ani ko hadisin manzo Allah ingantacce, to sai ka daga hannu ka gyara masa, sai abin nan da ka soka aya ce ta Alqur'ani ba daidai ba ne, abin nan da ka soka hadisi ne cikin Bukhari ko Muslim ko waninsa wanda bai dace kai haka ba, hukunci ne cikin hukunce hukuncen shari'ar musulunci. Wannan ne kawai zai baka lasisin zama tare da shi. In ko ka san ba za ka iya yin wannan ba, dan kana jin kunyarsa ko kana jin nauyinsa ko kana ganin yana da mabiya da sa iya sa a yi maka ba daidai ba, to a nan gurin sai ka tashi ka yi tafiyar ka kar ma ka saurare shi. Shine wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Anan ya kamata mu tsaya, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji da Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.